Gwamnatin Najeriya ta rage wa Kiristoci masu zuwa ibada Jerusalem da Jordan kuɗin kujera da kaso 50%. Hukumar Shirya Ziyarar Ibadar ta Kiristoci ta Najeriya (NCPC) ta tabbatar da cewa za a ci gaba da aikin hajjin Kirista zuwa Isra'ila da Jordan a watan Satumba bayan dakatar da shi da aka yi sakamakon rikicin da ya kunno kai a Gabas ta Tsakiya. Babban sakataren hukumar, Bishop Stephen Adegbite, ya bayyana hakan a bayan dawowarsa daga Isra'ila, inda ya tabbatar da cewa yankin yanzu ya samu natsuwa. Jaridar Punch, wacce ta rawaito labarin, ta ce Adegbite ya ce gwamnatin tarayya ta amince da rage kuɗin kujerar zuwa ibadar ta Kirista da kashi 50%, wanda hakan ke nufin cewa masu niyya za su biya rabin kuɗin kawai. Ya ƙara da cewa aikin zai ɗauki kwanaki 10 kuma za a ƙaddamar da shi ne a ranar 14 ga watan Satumba shekara ta 2025 daga jihar Imo. Sannan dangane da batun tsaro, shugaban na NCPC ya bayyana cewa hukumar ta yi tanadin matakan kariya domin kaucewa duk wata barazana. Sannan ya tuna yadda aka taɓa karkatar da jerin maniyyata a ƙasar zuwa Jordan lokacin da wani rikici, inda ya ce duk wanda ya tafi ba tare da mu ba zai dawo lafiya. Bishop ya kuma ce kafin ƙaddamar da aikin jagorancin wata tawaga ta mambobin majalisar wakilai kusan 100 zuwa Isra'ila, ya jaddada cewa duk da ƙalubalen da aka fuskanta a baya, ibadar ta Kirista ta kasance al'ada mai kyau tun daga 1999, tare da tabbacin kariyar al'umma kuma da tallafin gwamnati wajen tabbatar da nasarar wannan ziyara ta shekara ta 2025.